Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ɗaha Aminu Chindo, ina yi muku fata alkhairi. Wannan shine darasinmu na farko a series namu na intanet. Idan aka ce intanet, ana nufin abubuwa biyu ne a waje ɗaya, international networks ko kuma interconnected networks. Kamun fahimci yadda intanet yake aiki, dole sai mun fahimci ya network yake. Menene network shi kanshi? Network shine duk lokacin da aka samu kwamfuta guda biyu ko sama da biyu suna iya tura bayanai a tsakaninsu, ma'ana sharing, wannan shi ake kira da network. Idan kwamfuta biyu suna tura saƙonni a tsakaninsu, network ne. In ka samu kwamfuta sama da 10 suna tura saƙonni a tsakaninsu, network ne. In ka samu kwamfuta ko zuwa nawa ne, muddin suna tura saƙonni tsakaninsu su wasu, wannan shi ma ana kiran shi da network. Abu na gaba shine ire-iren network. Muna da ire-iren network da dama, amma a wannan bidiyon za mu yi bayanin guda huɗu wanda aka fi aiki da su. Na farko muna da personal area network ko kuma ka kira shi da PAN. Na biyu muna da local area network ko ka kira shi da LAN. Na uku muna da metropolitan area network ko kuma ka kira shi da MAN. Na huɗu kuma muna da wide area network ko kuma ka kira shi da WAN. Personal area network, network ne da ya shafi mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne ke iya aiki da personal area network. Misalin personal area network shine idan ka yi connecting wayanka da Bluetooth, irin wannan Bluetooth da ake sawa a kunne, za ka ga wayan ɗin tana kusa da kai ne kuma kai kaɗai kake amfani da shi. Haka zalika idan ka jona earpiece da wayanka, za ka ga cewa kai kaɗai kake amfani da wannan abu. Abu na gaba shine LAN, local area network. Local area network, network ne da ya shafi waje kankani. Misalin local area network shine kamar banki da university da office. So a bankuna za ku ga cewa, yanzu mu ɗauka UBA, za ku ga cewa akwai office na general secretary, akwai office na security, akwai office na secretary, akwai office na customer care. So general manager zai iya tura wa security da customer care da sauran section section da ke UBA, zai iya tura musu sako kuma a wuri ɗaya, a office ɗaya. So kun ga wannan shine misali na local area network. Abu na gaba shine MAN, Metropolitan Area Network. Network ne da ya danganci state gaba ɗaya. Misali, a Taraba State muna da UBA a local government da dama irin Wukari da Lau da Sardauna da Jalingo. Misali, UBA da ke Jalingo za ta yi communicating da UBA da ke Sardauna da UBA da ke Gashaka da UBA da ke sauran local government da suke garin Jalingo da suke Taraba State gaba ɗaya. So wannan shine misali na Metropolitan Area Network. Sai Wide Area Network. Wide Area Network, network ne na ƙasa da ƙasa. Misali, kai da kake India za ka iya communicating da wanda yake Nigeria. So it's a telecommunication network, network ne na duniya gaba ɗaya. A misalin wide area network a nan shine mu ɗauka UBA again. Za ku ga cewa UBA, akwai UBA a Afirka, akwai UBA da dama. So UBA da ke Chadi da UBA da ke Niger da UBA da ke Ghana za su iya communicating da UBA da ke Nigeria, za su iya communicating da duk wani UBA da duk inda UBA yake a duniya. So wannan shine misalin wide area network. Abu na gaba shine transmission media, ma'ana ta yaya za a iya tura saƙon, ta yaya saƙon zai isa. Shine suka rabu kashi biyu, akwai guided media da kuma unguided media. Menene guided media? Guided media hanya ce da ake iya isar da saƙo ta hanyar jona cable, ma'ana a jona cable a wannan kwamfuta da waccan kwamfuta. Unguided media shine tura saƙo ta iska, ma'ana za a tura saƙo ba tare da cable ba. Kamar yadda kuke gani, ga misalansu a screen. Guided media shine twisted pair cable, coaxial cable, optical fiber. Unguided media shine Bluetooth, infrared da radio wave. Bari mu ga hotunan wayannan cables ɗin. Wannan shine twisted pair, sai coaxial cable. Coaxial cable shine wayar da yake connecting da jikin dish na mutane. Mafi yawanci za ku gansu a irin su StarTimes, DSTV da dai sauransu. Ɗayan kuma shine optical fiber. Optical fiber tana tura saƙo ne a matsayin haske, tana tura saƙo mai ƙarfi, tana da matuƙar bala'i sosai. Ana samun ta ne a jikin Nitel. Hotuna na gaba da za mu gani shine unguided media. Unguided media, kamar yadda muka faɗa, wato fasaha ta hanyar amfani da iska, wireless technology ne, fasaha ta hanyar amfani da iska ba tare da an jona cable ba. Wanda iska da muke gani ba iri ɗaya ba ne, akwai iska daban-daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin Irin wayannan iska a Kur'ani a Suratu Zariyat aya ta 6, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Bismillahir Rahmanir Rahim, was-sama'i dhatil hubuki." Allah ya ce yana rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi da ke ɗauke da iskoki, iskoki ba na aljanu ba. So ire-iren wayannan iskoki. Sannan misalin wannan wireless technology ɗin unguided media, misalinsa shine Bluetooth, infrared, radio wave da dai sauransu. So in ka duba Bluetooth, in kai connecting Bluetooth a wayanka ko a kunnenka, za ka ga cewa ba sai an jona wani waya ba, ma'ana ba sai an jona wani cable ba. Haka zalika infrared. Shi infrared ɗin nan, irin fasahar da yake aiki a jikin remote na mutane. Idan ka ɗauka remote naka, kowane irin remote, in dai remote ne, in ka ɗauka remote naka, in kana danna shi kana canja channels ko kana setting na wasu abubuwa, za ka ga remote ɗin akwai wani wutan da yake fita daga bakin remote ɗin, yana ganin wani waje, wani receiver ko in ce wani decoder haka, wanda wannan wajen ne yake ba shi daman canje-canje. So wannan wutan da yake fita shine fasahar infrared. Haka zalika shi radio wave, shi kuma fasaha ne irin na WiFi. So duka duka idan ka duba yadda WiFi ka, in ka connecting waya da waya, hotspot da WiFi, ko kuma in ka duba wannan naka, in ka duba za ka ga cewa ba tare da ka jona cable ba wannan abu yake aiki. So wannan shine bayani a game da unguided media. Sannan zan sa muku, zan yi quoting na wa'azin Malam Auwal Albani, Allah ji kansa, Allah kai rahama kabarin shi, inda ya bayanin Bluetooth da infrared, inda ya ce infrared fasaha ne na masu kambun baka, sannan ya ce Bluetooth kuma fasaha ne na mayu. So zan yi quoting na wannan wa'azi nashi mai taken Intanet Baiwar Allah, in sa muku yadda za ku ji ku fahimci abu daki daki.
To ana nan sai aka samar da wata fasaha. Za ku yi mamaki da na bincike akan wannan fasahar da zan faɗa muku, mai yawa abin ya ba ku dariya. Fasaha ce irin ta mayu da suke amfani da ita suna cin mutane, da kuma fasahar masu kambun baka. Fasahar masu kambun baka ita ake kira infrared, fasahar mayu kuma ita ce Bluetooth. Kambin baka, me kambin baka? Mai kambin baka zai dube ka ne da kyau. In ya dube ka, sai wannan gubar kambun idon ko bakin sai ta taso daga idon shi ko bakin, sai ta zo sai ta harbe ka. To ko ya kauce, ya riga ya damƙe ka ne. To wannan fasahar ita ce ake kira infrared. Yanzu misali, wannan kwamfutar da ke hagu da ni tana da infrared. Infrared ɗin nan irin fasahar da remote yake amfani da ita. Remote ɗinka yanzu yana, in aka danna shi haka, idonka yanzu baya ganin wani haske, amma in aka danna wata cocila ce take kyallawa. Ina fata an gane. To wannan kyallawar da take ita ce fasahar kambin baka. Mai kambin baka wata guba ce yake aikawa ta iska, sai ta je ta samu mutum sai ya faɗi. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisi ya tabbatar da wannan, ijma'i ya tabbatar da wannan. Don haka imaninka in yayi musun wannan, to ya zama imanin Yahudu. Bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minina.
Masha Allah, daga ji na san kun fahimta. Allah saka da alkhairi, Allah kai lada kabarin malam. So an bari in quoting na daidai inda yayi bayanin Bluetooth, sai in sa domin shi ma ku fahimci yadda abun yake daki daki.
To ana nan sai wani ƙwararre sai zo da wata fasaha, sai sa mata Bluetooth. Bluetooth ɗin nan wata fasaha ce wadda yake bata daɗe da zuwa duniya ba, don bata wuce shekara 8 zuwa 9 ba. Ita kuma wannan fasahar da maye yake bi yake kama mutum, ita ce suka ɗauko. Maye yana iya kama mutum ta hanyar kusanci da shi ko baya ganin shi, in dai yana jin ƙanshin shi ko kuma ya wuce ta wuri. Yanzu in ka wuce ta nan, maye in ya zo zai iya haka ya shinshina, to ya san yadda zai cako ka. Wannan fasahar, irin wannan saƙon da yake aika ta irin wannan iska, shi yake kira Bluetooth.
Masha Allah, masha Allah. So bari ni na yi quoting nashi a nan saboda bidiyon yana da yawa sosai, wa'azin yana da yawa. So da wannan nake cewa wassalam. Sannan da Allah mu yi wa malam addu'a, Allah kai lada kabarin shi, saboda mun karu da abubuwa da dama a wannan lecture nashi mai taken Intanet Baiwar Allah. Sannan idan kana son ka zama maye a harkan tech, a harkan kwamfuta gaba ɗaya, so especially engineers, idan kana son ka ƙware a electrical engineering ko wani abu dai, ko computer engineering ko wani abu na engineering, to wallahi kai iyayenka ka nema wannan wa'azi mai taken, wannan lecture mai taken Intanet Baiwar Allah, saboda akwai wasu sirruka da dabaru da wasu hikimomi wanda suke cikin wannan wa'azi wanda malam ya yi, wanda ba kowa bane ya san shi. Idan ka neme shi ka ji shi daga farko har ƙarshe, so Ka samu abun da ba kowa bane ya same shi. So wassalam, Allah taimaka.